Abu ɗaya ne yake ɗaure min kai. An maida mu mata kamar akuyoyi, kamar dabbobi wanda ba a san darajar mu ba. Me yasa idan mun yi abin da ba daidai ba, me yasa ba za ku mana wa'azi ba? Ai bai kamata a ce ana ɗaura kyamara ana tozarta mata ba. Ni dai dan Allah, shawara na ga 'yan Hisba, ko da a ce kun kama mutane, wannan bidiyon da kuke yi bai kamata ba, saboda ya kamata a ce kusan darajar 'ya'ya mata. Kuma kun san cewa wannan abin da kuke gani, wasu fa da shi suke ciyar da iyayensu, wasu iyayensu maybe ba masu ƙarfi ba ne, kuma ko ba ku tallafa iyayensu ba. Yarinya ta fito tana taimakawa iyayenta, sannan a tozarta ta, a wulaƙanta ta. Ni ba 'yar Kano ba ce, a Lagos nake, amma abu ɗaya yake ɗaure min kai. Tunda nake ni ban taɓa zuwa Kano ba ma, amma abubuwan da nake gani a social media yana ɗaure min kai. Ba a san darajar mata ba a Kano, ana wulaƙanta mata, an mai da su akuyoyi, ana ɗaukan ki ana jefa ki a mota kamar dabba. Haba, ni dan girman Allah ina da tambaya. Wani hadisi ne ya ce idan ka kama mutum yana abin alfasha ka ɗaura mai kyamara? Ni dai a karatuna da na sani, na san an ce idan ka ga mutum yana yin abin da bai kamata ba, ka kira shi gefe ka mai wa'azi. To na san gaba in ko da a ce zai yi wannan abin, idan har ya ganka to zai daina. Amma ni ban san wani hadisi ba ne ya ce idan an ga mata a mai da su kaman akuyoyi, ana ɗaukan su ana jifan su ba. To ina muke? Ina 'yan TikTok ɗin da suke cewa su suna kishin ƙasar su? To yanzu gashi na ana tozarta mata, har yanzu ban ga wani ya fito yayi magana ba. Ko kusan cewa da wannan TikTok ɗin da muke yi shine zaka ga mutane sun kakkalla har sako ya kai inda ake so. To ni dan Allah dan Annabi, sako na zuwa ga Abba Gida Gida, saboda shine gwamna a Kano. Dan girman Allah ina roƙonka, mu ma a saman mana yanci. Mu mata ba mu ce kar a kama mu ba, amma a saman mana yanci, a daina ɗaukan mu kaman awaki, ana samu a cikin mota, ana ɗora mana kyamara, ana bidiyo, wasu suna gani suna jin daɗi. Maybe wata ma a gidansu ba a taɓa sanin tana iskanci ba wallahi, sai da aka kama matan nan. Mutane nawa? Ni dai dan girman Allah na roki Abba Gida Gida a daina wannan, a daina ɗaukan mata kaman akuyoyi ana sa su a cikin mota, saboda ba a san darajar ba. Kar ku manta mu ma fa iyaye ne.